Yawwa, to za ka iya farawa.
A ko da yake, yawwa. Kana ji na, Oga Halifa?
Ina jin ka, ina jin ka, duka muna jin ka.
Kuna ganin screen ɗin?
Muna ganin screen ɗinka, da hannunka ne ko ƙafarka ne? Allahu a'lamu.
Yawwa, to gashi nan, wannan na bearish ne.
Ok.
Za ka ga gashi nan wannan na lower lower ɗin nan, gashi nan ya yo ƙasa, sai wancan lower high. To ba mu samu lower high ba sai da lower lower ɗin nan ya break up ɗin tsohon lower lower ɗin nan.
Eh, haka ne.
Tukunna muka samu waccan lower high ɗinta.
To tsaya, waccan lower high ɗin, kana ji?
Ina jin ka.
Ta biyu, ko in ce ta ƙarshe. Ta farko dai ba kai mana alamar cewa an samu break of structure ba, ma'ana za ka ja layi daga wannan lower low ɗin taka ta farko zuwa ƙarshen inda aka samu wata lower low ɗin.
Eh. Eh.
Baka ja mana layi ba. Sannan again waccan a ido kamar wannan lower high ɗin ta yi breaking ɗin lower high ɗinka ta farko. A ido dai gashi ne ina gani, inda aka ja layi za ka ga ta yi breaking ɗinta. Ko kuma dai kawai hannunka ne bai kai ba? Eh?
Yanzu ta biyun ka ce ta yi me?
Wannan yanzu gurin lower high ɗinka ta ƙarshe.
Eh.
Ba guda huɗu kake da su ba gaba ɗaya?
Eh, guda huɗu.
To ga lower low a farko ko?
Guda biyar.
Lower low a farko.
Eh.
Ko? Sai me? Sai lower high. Sai wata lower low ɗin. To ita wannan lower high ɗin ta gaba, wannan wadda ita ce ta uku kenan in ka ƙirgo su daga ɗaya, biyu, a ita ce ta huɗu kai.
Eh, na ganta.
To in ka kalla a idonka daga farkon inda waccan lower high ɗin take zuwa inda ta zo, wannan ta wuce ta a tsayi.
Eh, haka ne.
Kaga kenan a yadda ka tsara an samu trend change. Wannan ba ta zama lower high ba, sai ta koma higher high, amma ba mu yi wannan lesson ɗin ba. Kaga kenan kai ba bearish market structure kai ba, wani abu kai can daban. Sannan again wannan lower high ɗin, lower low ɗin, ita ma sun kusa su zama equal, bata ja sosai ta nuna cewa ta yi breaking ɗinta ba. Ita ma waccan ɗin ƙwanda ma dai wannan ta farkon da ta biyun, amma ta ƙarshen nan wadda ka rubuta lower low, gashi nan rubutu na uku a ƙasa.
Ta yi breaking kawai dan dai ban ja layin ba.
Baka ja ta sosai. To ai sai ka ja su sosai, sai ka ja su sosai. Sannan za mu gane cewa eh, an samu break of structure, abubuwa ya tafi yadda ya kamata. Sannan ga ko da yake gwanda da kai wannan ɗin, amma in ko wancan ɗin kai ba mu san ko shi oga wancan ya ba, ko simple ɗin kai duk lafiya lau.
Shikenan, bara mu
Kawai dai in mutum ya gane concept ɗin a ƙwaƙwalwarsa, to abun ba zai dinga rikitar wa mutum ba, shi ne kawai.
Gaskiya ne.
To yanzu dai ba mu san maki nawa ka ci ba, duk da dai an ce a trading babu daidai babu ba daidai ba. Kawai mutum ya gane abin da yake shi ne.
Eh, bara Ga bullish kuma ko?
Ok tam, akwai na bullish, ka ji oga ko nawa ka bashi? Za mu zo naka ne. Tam, mu je na bullish.
Yawwa, Bullish ɗin kuna ganin ta ko?
Eh, muna ganin ta.
Yawwa, ga ta nan higher high. Sai farashi ya aka samu price action.
Wai tsaya, ba za ka iya Ba za ka iya zane ba mu gani alamar kana taɓa abu?
Eh, bara in gwada mu ga.
Gaskiya dai gwanda ka nuna mana kana taɓa. Wannan marker ɗin da take ba ta komai a gurin? Yawwa, to sai ka ɗauko kibiya.
Bara mu ga.
Kawai bar text ɗin, ka ɗauko kibiya sai ka dinga motsa shi. Shiga gurin text ɗin.
Na?
Shiga gurin text ɗin. To je ka gurin wannan, a'a, ka shiga text ɗin, input your text ɗin, shi ɗin ai shi ɗin za ka taɓa, ai ana tattaɓa shi. Kamar za ka yi rubutun.
Eh.
To sai ka shiga emoji ka ɗauko kibiya ko wani abun alamar dogo, sai kawai ka dinga jan text ɗin muna gani. Ka gane me nake nufi?
Ok, na gane.
Ka danna emoji ko wata rubuta, ya suke da suna, kawai rubuta layi ma, kawai layi. Danna lamba. Danna gurin lamba.
Lamba.
Eh, to kawai da wannan abun ne. Yawwa, wannan layin, to shi ma lafiya lau. Sai ka dinga nuna mana da shi. To fita. Ai zai dawo wancan layin ko? Kai okay mana.
Yawwa.
Yawwa, to ga ma shi nan, ba ma kaga wancan wannan S ɗin ma ta isa, ba ma sai ka to nuna mana yanzu duk inda ka ɗora S ɗin nan shi kake bayani akai, to yi bayani.
Yawwa, yanzu wannan higher high ɗin nan. Ga ta nan mun samu price ɗinmu ya yi higher high.
Yawwa, eh.
Sai aka samu price action a nan.
Eh, pullback kenan, yawwa, eh.
Yawwa, to da muka samu price action a nan, sai nan price ya breaking ɗin wannan higher tsohuwar higher high ɗinmu.
Yawwa, kaga yanzu abinka ya ɗora ma, gashi nan confirm.
Gashi nan a haka ko?
Yawwa, eh.
Sai muka samu higher lower kenan.
Eh, mun samu higher low tunda an samu break off, eh, haka.
Yawwa, again sai price ya ƙara yin price action.
Pullback ake cewa, pullback, pullback.
To sai price ya pull back.
Eh.
Ya taho, ya taho, ya pull back, ya taho ya ƙara yin can, sai ya ƙara yi mana breaking ɗin higher high ɗinmu.
Ok, eh, haka ne.
Ta Sai muka samu higher low.
Eh.
Yawwa, sai farashi ya ƙara yi mana pull back. Sai can higher high ya tafi can. Sai muka samu higher low.
Haka ne, masha Allah, wannan kaga ka ci 100% duk da dai mu mun ce ba a daidai kuma ba a ba daidai. Wannan kaga yayi perfect, kawai shi ma layin ne da baka zana ba, amma wannan normal yayi yadda ake so. Sannan kuma babban abin da zamu dinga riƙewa, idan muna bullish, higher low ce take me take holding, ma'ana take riƙewa, ba a breaching ɗinta. Idan kuma muna bearish, lower high ce take riƙewa, ba a breaking ɗinta. Kaga kai ma a zanen ka ya ka ɗauke ba mu gama remark ba kai oga. Oga ya iya zane, rula ma ka sa, amma rula ka sa wannan abun ko?
Eh?
Rula amma ka sa, na ga zanen kamar buga shi aka yi.
Au, wai.
Ko ƙwarewa Ce? Tam shi ne dai a taƙaice, ci gaba, buɗe nakan, buɗe. Ka buɗe mana ya ka.
Ya zo?
A'a, ba mu ga komai ba fa. Hotonka kawai muke gani. Yawwa, eh, ya zo.
To ina zan shiga in ɗauko wannan? Nan ne ko?
Eh, kai ma gurin editing ɗin za ka shiga nan, perspective ne. Ai rubutunka kai ya tsaya ma. Kawai ko wani abun ne kawai da ake ɗora, yawwa, stick ga draw nan ma kai kana da shi, kaga lafiya lau. Kawai yi drawing ɗin. Kawai taɓa gurin za ka yi. Duk ka bar saitukan kawai, yawwa, ba shi yellow, a yellow, blue, blue, sa blue, yellow ba zai fito a nan ba a gani. Blue za ka sa. Yawwa.
Ya yi ko?
Kawai, yawwa, ya yi. Kawai ka danna gurin mu ga inda kake nufi, sai ka dinga daddannawa.
To wannan bearish market structure kenan.
Ok, to oga sir.
Eh, nan dai shine lower low ɗinmu nan.
Ina, ok, eh.
To price ɗin da ya tashi sai sama, shine sai ba mu higher lower high.
Da ya sama, ya sunan saman? Yawwa, eh.
Lower high ko?
Daga tafiyar lower low zuwa lower high ya ake ce mashi? Ɗazu ka gyara masa, kai baka faɗa mun ji ba.
Pullback, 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 pullback.
Yawwa.
Da farashin sai tashi, sai yo ƙasa, sai yo nan, sai zo nan, sai muka samu lower low bacin yayi breaking kenan a nan. Da ya breaking, sai pullback, sai ya ƙara yin sama. Sai muka samu lower high. Sannan sai ƙara yowa ƙasa, sai breaking a nan.
Ba mu samu lower high ba, ba mu samu lower high ba. Sai yayi breaking ɗin lower low sannan muka tabbatar da an samu lower high. Ka riƙe wannan.
A daidai nan gurin yayi breaking, shine muka samu lower high ko? A daidai nan gurin.
Yawwa, eh, da yayi breaking ɗin tsohon lower low ɗin.
Eh, sannan sai ya ƙara yowa ƙasa. Daga nan still sai ya ƙara yin sama.
Yawwa, to kai ma tsaya a daidai nan. Shin wannan inda price yake yayi breaking ɗin wancan lower high ɗin ko kuma kawai dai hannunka ne?
Eh. Nan?
Eh, yayi breaking ɗin ta baya wadda take daidai saitin sa lower high ɗin mu ta baya.
Yayi breaking ɗinta a nan.
A'a, ba gane me nake nufi ba. Daidai inda ka tsaya a wannan marker ɗin taka.
Eh.
Ga wata nan, ga lower high nan a gefe wadda suke opposite.
Bai breaking ba. Bai Breaking.
Ok, hannunka ne. Yawwa, to ba zai, yawwa, ba zai breaking ba a yadda ka'ida, a yadda muke tsammani. Ba zai breaking ba.
Eh, bai breaking
To ci gaba. Yawwa, to ci gaba.
Daga nan sai tashi sai ya ƙasa. A daidai nan yayi breaking.
Eh. Sai muka ƙara samun me?
Shine sai muka samu Lower high.
Yawwa, sai muka ƙara samun lower high. Wannan shine perfect market bearish market structure ko?
Eh.
Ah, masha Allah. Kai kuma maki nawa zaka ba kanka?
Ali 10 over 100 over 100.
Ok, shi 10 ma, kai kuma 100. Masha Allah. To ci gaba, ɗora na bullish ɗin mu gani. Ko shi ne a sama? Officers.
Bullish ko. Ya zo?
Eh, ya zo, ai kana ciki already dama.
Ali da script ɗin ya zo a nan?
Eh, yana, ina gani. Kana gani, Haruna?
Eh, ina gani.
Yawwa, muna gani.
Bara a ƙara sa maka ko?
Yawwa, eh. Ka ɗan rage mata yanzu kauri tunda na ga tana rufe abun da yawa. Ban san wanne ne kaurin ba.
To wannan ta yi?
No, jan bayan wannan sticker za ka yi.
Wannan
Ko ba ita ce kaurin ba?
Eh.
Ta saman, yawwa, eh, ka bar ta, yawwa, yayi haka.
Yawwa. Bullish.
Eh.
Our price here is higher high. Wannan ɗinmu yana higher high a nan. Da ya tashi sai ya yi ƙasa. Muka samu
Eh. Muka samu me? Muka samu me?
Higher low ko? Higher low.
A'a, ba mu same ta ba fa. Sai in yayi, sai ka tafi can sama yayi breaking ɗin higher high ɗinka tsohuwa. Sannan aka samu, ya take da suna, muka samu higher, eh, higher low ɗin.
Higher To a nan da farashin ya yi pullback. To a daidai nan gurin ya yi breaking, shine muka samu higher high.
Higher, eh, higher high haka.
Yawwa. To after then still our price is going down, sai ya sake yi wa ƙasa. Sannan sai sama, bacin ya yi breaking a nan muka ƙara samun higher high ɗinmu. Na manta ban sa ba. A daidai nan gurin.
Na gani, na gani, ba matsala. Mun yi imani ka sa.
Bacin ya yi ƙasa, ya yi pull back ko? Sorry.
Eh, pullback ko mitigation duk, ko ka ce pullback ko retracement, duk dai pullback dai shine official sunan da ake gaya mata.
Sannan sai ya sake yin sama bacin ya yi breaking a nan.
Yawwa, to masha Allah. Wannan shi kuma maki nawa za a baka? Shi ma ɗarin?
100 over 100.
To masha Allah.
Haba. 10 za a bashi ai. Ba reality ne ba.
Abin da dai za ka gane kawai. Ba reality. A ce reality ta fi wahala. Abin da kawai za mu za mu dinga ganewa, shin yaushe muke da tabbacin an samu higher low?
A reality ta fi wahala.
Sai mun samu a bullish, sai mun an yi breaking ɗin higher high ɗin mu tsohuwa. Shine kawai abin da za mu gane. So wannan shine a taƙaice. Bara mu share ɗin screen ɗina ni ma mu ci gaba da abin da ya tara mu a nan. Sound ɗin. Ok, to ina, ok, ina, ok, ga ta nan Trading View. Yawwa, so far so good. So far so good. Waƙa ce ko? Kunna mic ɗin na gani ko za a ƙara ji na. Yawwa, to darasi ya ɗau harama tunda dai na fahimci mun fahimci abin da muka yi ta bayani. Masha Allah, gaskiya abu yayi kyau sosai. Sai dai kuma mutum kada ya bar shi ya manta. Yawwa, saboda an ce in ka fahimci abu, in ka nanata shi za ka ƙara gane shi, in ka ƙara nanata shi za ka ƙara gane shi. To wannan yanzu shi ya rage mana. Sai mun nace, mun nace, mun maimaita sosai. In ya so sai abin ya ƙara tsayawa a ƙwaƙwalwarmu, mu kuma ƙara gane mishi sosai da sosai. Tom, a yau za mu yi a ci gaban darasinmu.
Wanda shi ne ina wannan abun yake? Minti ɗaya. Ok, shi ne yake yawa. So kamar yadda na gaya muku, a market structure kusan duka abin da za mu yi ɗorin kai ɗaya ne, ba wani abu ne ake bambantawa ba, kawai dai ana ɗora abu ne kan ɗaya, daga wannan sai wannan sai a ɗora. Haka haka abun ke tafiya a hankali a hankali. So a yau a dai ɓangaren market structure ɗin akwai abin da kawai bambancin su da na baya abu ɗaya ne. Su waɗancan muna kiran su da basic market structure. To wannan su ma abun market structure ɗin ne, amma kuma mun ƙara wasu abu, mun cire wasu, mun ƙara wasu abu. Abin da ya sa ba mu rubuta higher low da lower low a nan ba, saboda already an riga da an san su. So kawai yanzu za mu gane wani abu ne wanda ake kira da strong and weak. Strong, kamar yadda muka sani, shine mai ƙarfi, weak kuma raunana. Highs shine highest, wa'annan duk sunansu highs. Higher high ɗinmu sunansu highs ko higher high ɗinmu, da kuma lows, ma'ana lower highs ɗinmu. So a taƙaice, kamar yadda nake faɗa, za mu fara mai da hankali a ɓangaren bearish a theory, daga bisani kuma sai mu je ɗaya ɓangaren. So a nan ta ɓangaren bullish market, kamar yadda muka sani, waɗannan su ne higher high, higher low, su higher high, higher low ɗinmu ko. So abin da yanzu muka ƙara shi ne waɗannan wanda suke da wannan alama ɗin, kamar yadda za ku gani a nan gurin.
Sound fa ya ɗauke. Yawwa, ya dawo, ya dawo yanzu.
Ya dawo. Ok, so waɗannan da kuke ganin su, kamar yadda na faɗa, nan weak kenan, waɗannan su ne strong. To abin da ya sa muka kira da waɗannan da muka sa musu wannan abun alamar strong ɗin da strong shi ne idan kuka kalle su gabaki ɗaya sun yi job ɗinsu. Mene ne job? Job shi ne aikinsu, ma'ana abin da ya kamata su yi kenan a yadda muke tsammani price ya yi. Kamar misali, wannan job ɗin higher low a bullish market shi ne ta yi me? Ta yi breaking ɗin higher high. Kun ga ta yi aikinta, don haka tunda ta yi aikinta za mu kira ta da me? Da strong, ma'ana ƙarfaffa kenan. Saboda it is strong, ma'ana saboda ita ta ƙarfaffa ce, to idan price ya tafi ya yi can sama, kamar yadda yanzu kuma kuka nuna mana a aikinku, in price ya taho ya yi sama, idan ya taho a nan gurin, to ana da yaƙinin price zai yi duk abin da yake so tsakanin wannan inda ya fara tahowa ƙasa da kuma wannan strong low ɗin. Me yasa muka kira ta da strong? Saboda it do its job, ta yi aikinta. Me aikinta? Ta cire wannan higher high ɗin, ta yi breaking ɗin wannan higher high ɗin. Don haka muna sa ran price duk abin da zai yi a nan gurin, kamar yadda yake a reality, ba zai yi breaching ɗin, ma'ana ba zai breaking ɗin wannan low ɗin ba. Saboda me? Saboda it's strong. Me yasa ta zama strong? It did its job, ta yi aikinta na breaking ɗin all higher high. Wannan shi ne abin da ya sa muka kira ta strong. Ita kuma wannan, me yasa muka kira ta da weak ba strong ba? Za mu ga ita wannan ba ta yi breaking ɗin kowace structure ba. Kuna gani, da ta taho ta fara pullback, tana zuwa nan gurin, da ta zo gurin inda strong low take, sai ta koma, price ya koma sama. Da a ce ta yi breaking, za mu kira ta ita ma da strong, amma tunda bata yi breaking ba, tana yin breaking, kamar yadda na tambayi Haruna a aikin shi, ta yi breaking, to da ta yi breaking za mu kira da wannan strong, wannan kuma wannan za mu kira ta da strong, wannan kuma za mu dawo da in ce kai wannan ba strong ba ce yanzu, tunda bata yi aikin ta ba. Meye aikin ta? Ta riƙe price a samu wata higher low ɗin. To in dai ba dan ta yi breaking bata kuma riƙe ƙara price ba, to wannan ta zama ita ce strong, wannan ita ta zama ita ce weak. Amma dai yanzu ba wannan muke magana ba. Yanzu kawai as simple as it is, duk low ɗin da ta yi breaking ko high ɗin da ta yi breaking ɗin next structure, high ko low, ita strong ce. Kamar idan mun koma a bearish za ku gani. Yanzu tunda na bullish muke yi, duk low ɗin da higher low ɗin da ta yi breaking ɗin higher high, to automatically mun maida ita strong higher low.
Saboda me muka maida ita strong? Saboda ta yi aikinta. Menene aikinta? Ta yi forming ɗin new higher high, ta yi breaking ɗin kuma tsohuwar. Wannan shi ne abin da ya bambanta a strong. Wannan shi ne abin da ya bambanta strong da weak. In kuka kalli wannan ita ma, bara in goge wasu daga ciki. In kuka kalli wannan, ita ma ta yi aikinta. Me aikinta? Ta yi breaking ɗin tsohuwar higher high ɗinmu, wanda ga shi nan ta yi aikinta. Don haka mun sa mata alamar ita strong, alamar cewa ita mai ƙarfi ce. Da price ya je nan gurin, shi ma price zai yi duk abin da yake so tsakanin inda ya fara pullback, ma'ana daidai nan gurin kenan, zuwa hannun gurin da muka samu higher low ɗinmu, strong higher low ɗinmu wadda ta yi breaking ɗin tsohuwar higher high. Don haka muna sa ran price zai yi duk abin da yake so a nan. In ya taho zai yi duk abin da yake so, amma ba zai breaching ɗin wannan space ɗin ba, zai koma sama domin ya ƙara forming ɗin higher high. Idan ya breaching, in ya breaking, to price kenan an fara samun bearish market kenan za ta fara tafiya kenan. Tunda a bullish market higher low ɗinmu kullum muna sa ran za su dinga holding waɗannan kenan. Tunda they are strong, su ne suke forming ɗin higher high, don haka suke breaking ɗin higher high kuma su forming ɗin wata higher high ɗin. Don haka they are strong, muna sa ran za su dinga holding. Aka ce holding, kun sani za su na riƙewa, ba su dinga faɗuwa ba, ma'ana price ba zai dinga zuwa yana buge su ba, yana breaking ɗinsu ba, kamar waɗannan wanda price su kuma yake breaking ɗinsu saboda they are weak, not strong. Wannan shi ne darasin bambancin da wancan da wannan, strong and weak. Strong su ne waɗanda suka yi job ɗinsu, suka yi aikinsu. Weak kuma su ne wanda ba su yi aikinsu ba, ba abin da suka yi breaking. Wannan shi ne a ɓangare na bullish market. A ɓangare na bearish market shi ma haka yake, sai dai a nan tunda mun san sunansu da bambanci, waɗannan muna kiransu da lower low, wannan kuma muna kiransu da lower high. To a bearish market kuma lower high ita ce take tsayawa, ma'ana ita take holding price, saboda me? It does its job, ta yi aikinta. Don haka za mu kira ta da ta yi breaking ɗin wannan low ɗin, lower low ɗin, don haka za mu kira ta da sunan strong lower high ko strong high. Saboda me yasa ta zama high a nan gurin? Ita kaɗai ce ita tafi kowanne tsayi. So ga shi nan, idan yanzu price ya taho ya yi breaking wannan, sunanta strong. Saboda me? Saboda ta yi breaking ɗin wannan lower low ɗin. Idan ta taho kuma ta yi, bayan ta yi breaking, aiki ma biyu ta yi: bayan ta breaking ɗin higher high, tsohon lower low ɗin, sannan ta ƙara forming ɗin wata lower low ɗin, wanda daga inda ta yi forming ne price kuma ya ƙara tsayawa, ya ƙara komawa. Wannan it is strong, saboda haka muna sa ran price in ya taho ba zai breaking ɗinta ba saboda it is strong. Me yasa ta zama strong? Saboda ta yi aiki guda, ta yi aikinta. Na farko ta yi breaking ɗin tsohuwar lower low ɗinmu, na biyu kuma ta ƙara ba mu wata lower low ɗin, inda daga nan price ya fara yin pullback ya taho. To muna sa ran price zai yi duk yadda yake so, maybe ya taho ya haka, ya haka, ya haka ma in ya ga dama, ya ƙara haka, ya ƙara haka, duk ya yi abin da yake so. Amma muna sa ran dai ba zai zo ya yi haka ya breaching ɗin wannan low ɗin ba. Saboda me? Saboda it is strong, ta yi aikinta wanda ake sa ran za ta yi. Haka zalika idan price ya wannan, idan price ya ci gaba da abun bearish trend ɗin shi, to muna sa ran da yaƙinin cewa wannan ta gaban ita ma idan aka taho aka yi breaking ɗin wannan, price ba zai breaching ɗinta ba. Idan ya taho zai pull back a nan gurin, za ta dinga riƙewa. A taƙaice dai a bearish market su kuma lower high su ne suke holding, su suke riƙewa. Saboda me? Saboda su ne strong, su ne suka yi aikin su, su kuma waɗannan they are weak, don haka price zai ta breaking ɗinsu. Abin da ake yi a trading shine burinka shine ka gano ina price zai tsaya a lower high. In a bearish ne, ina ce lower high ɗinka, ma'ana misali nan gurin. Idan ka gano lower high ɗinka, to za ka shiga misali a nan ka saida market, ka yi selling, sai ka targeting ɗin ita wannan higher high ɗin, tunda ka san kana da yaƙinin price zai zo nan gurin, sai ka fita. Wanda ga shi nan a nan gurin, the goal is catch higher low. Okay, bari ya bari ba a gani, bara mu sama da shi kaɗan. But the goal is catch higher lows and lower highs. A bullish kenan za ka kaya higher low ɗin za ka yi catching, ma'ana wannan za ka a daidai nan gurin mutum in ya samu ya shiga trade, akwai high probability cewa zai dinga samun riba fiye da yadda zai dinga samun faɗuwa. Saboda me? Saboda ya kama inda kasuwa take tafi yaƙini, tafi probability za ta yi. Idan kuma bearish ne, zai catching ɗin lower highs, waɗanda su ne waɗannan ga su nan, su ne strong, su ne suka yi aiki, su ne suka yi. Me yasa ma ake cewa sun yi aiki? Abin da yasa aka cewa sun yi aiki shine Idan yanzu misali kamar yau ga ma alamar price nan a nan gurin. Yanzu kamar nan gurin, in kuna kallon nan gurin, za ku ga alamar price ne, gashi nan. In na motsa wannan gurin baƙin, in na motsa za ku ga price yana motsawa. To kafin price ya motsa daga nan zuwa nan gurin, sai an sa billions of dollars, sai ya billions of dollars, kuɗaɗe za su iya motsa price daga one pip zuwa wani pip ɗin. To abin da ya sa aka kira da wannan strong shine a lokacin da price yake bearish market, idan aka samu pullback daga inda price ya fara pullback ɗin shi ya taho har nan gurin, to fa akwai billions of mutane waɗanda already sun shiga position ɗin nan, suna cikin position. Don haka idan suka bari price ya yi ƙasa, za a fitar da su ne kuma za su yi asarar kuɗaɗe. Don haka za su iya ƙara wasu kuɗaɗen domin su ƙara turo price ya ƙara shiga. Sannan waɗanda suke da traders wanda suka san irin wannan sirrin namu na market structure, ka gane strong da weak high, a nan gurin za su haɗu su ma su yi ta ƙoƙarin shiga suna sai da market. Sai da market ɗin da za su yi, ma'ana selling kenan, za su ringa pushing price ina? Ƙasa. Don haka da haɗuwar waɗanda already suna cikin kasuwa da haɗuwar wanda suke trading irin na smart money wanda ake kira da SMC ko kuma demand and supply, SMC ma dai shine sunan shi, za su haɗu su ƙara tura price ƙasa, wanda shi yasa abin yake ake da yaƙinin cewa lallai price in dai ya kafa lower high, to zai yi targeting ɗin wannan higher high ɗin, wanda wannan shine abin da ake nufi a nan gurin da aka ce goal ɗin shine, ma'ana abin da ake so shine kai catching ɗin lower high, sannan kai targeting ɗin ita next lower low ɗinka. Sannan again idan price ya zo nan gurin, mutane abin da ya sa ma price zai koma pullback shine in ya zo nan gurin, mutane da yawa waɗanda suka shiga tun a nan za su yi taking profit. Idan suka yi taking profit, kamar sun siya ne, kamar sun yi long position ne. Don haka price za su ƙara tura price sama. Shi yasa ake samun pullback, ma'ana shi yasa price bai taɓa yin ƙasa ba, saboda waɗanda suka sayar a nan gurin, ma'ana suka sayar da kasuwa a nan gurin, in suka zo za su ɗauki profit, to dole siya za su yi, shine za su fita daga kasuwa. Za su turo price ya ƙara yo sama, ya ƙara yo sama, wanda idan suka zo waɗanda already suka saya, akwai investor wanda suke shiga kasuwa. Mun gani a wannan lesson ɗin da muka yi na akwai masu shiga awa ɗaya, akwai scalpers masu shiga a minti 2, akwai day traders masu shiga a rana, akwai swing trader masu shiga position su kai aƙalla sati 2, akwai position traders wanda suna ɗaukar kusan sati ko wata ko shekara ma. To su waɗannan suna da ƙoƙarin yadda za a yi su dinga kare price kada ya zo wani guri, kamar misali swing da su swing traders da position traders. Kamar yadda na faɗa, in ban manta ba, na gaya muku yawancinsu su manyan bankuna ne da manyan masana'antun kuɗaɗe, cibiyoyin kuɗaɗe, BFS kenan, banks and financial institutions, kamfanonin harkar sauyin jari, Bank of Settlement, World Bank, duk irin su ne suke harkar kuɗaɗe, trillions of dollars za su sa farashi, suna zuba oda, za su iya turo price kai tsaye ya ƙasa. To suna da interest ɗin cewa idan suka bari price ya wuce su, to za su yi asara, za su yi asara wanda su ƙara zuba kuɗaɗe da yawa. Akwai dai dalilai da yawa kamar yadda na gaya muku wanda yake sa price yake motsawa. To shi yasa za ka ga price baya saɓa wannan ƙa'idar. Zai saɓa saboda price ba zai taɓa tafiya ƙasa har abada ba, dole zai dawo sama, wanda kuma wannan shi ne za mu yi a yanzu idan na gama wannan bayanin. To kamar yadda kuka sani, reality tana da bambanci da theory. A theory za mu iya ganin perfect diagram na higher high and higher higher high and higher lows, but in reality, ko kuma lower low and lower highs, but in reality za mu ga abubuwa da yawa before in between wannan abubuwan, wanda haka shi yake kusan wahalar da mutane, mutane su shiga cikin confusion. In ka je ka shiga, misali kamar ka samu lesson, sai ka zo kuma za ka yi, sai ka ga abun gaba ɗaya ba iri ɗaya ba ne ba. Akwai wani abu da mutane yawanci suka yi, in aka zo za a baka explanation, misali yanzu da a ce zan nuna, ba zan nuna mana chart ba saboda kada in ƙara mana abin da baya cikin topic ɗinmu, shine za ka ga perfect chart ko kuma perfect entry trade, duk za a ɗauko waɗanda trade ɗin da ya working out, ma'ana ya fita daidai yadda ake so. In kuma ka zo za ka yi, kai kuma sai ka ringa neman irin wannan, wanda kuma ita gaskiya ko in ce reality ba haka take ba. Reality akwai gurin gutsi, akwai ƙasa da sama, akwai valleys, akwai wacece, akwai tudu da kwari, akwai waye da sauransu. To shine dai kamar dai rayuwar fim da zahiri. A fim za a nuna ma mutum da ya ɗan yi ɗan wata wahala to akwai kuɗi a gaba, ko da ya ɗan yi kuɗi a gaba to in ya yi wulaƙanci zai iya talaucewa, amma a gaske ba lallai ba ne ba. Za ka iya wulaƙanci, rashin mutunci irin yadda kake so, wallahi kuma ba za ka talauce ba, sai dai in kuma ka saɓa ƙa'idar kuɗin. Sannan za ka iya shan wahala, ka fi kowa shan wahala, kuma wallahi ba za ka yi kuɗi ba. To shine bambancin reality. To wannan shi ma shine reality daban, theory daban.
Theory tana kwaikwayon reality ne, don haka kenan reality ta fi theory, tunda ita reality asalin reality ce, ba abin da take kwaikwayo. To don haka sai mu gane idan shi ma haka, idan a reality ne, in muna bullish za mu samu dai irin wancan wanda muka samu, sai dai akwai kamar yadda na gaya muku irin waɗannan hargitse-hargitsen wanda ga su nan. Kun ga kamar yanzu misali a nan gurin, yawwa. So yanzu ko a nan zan iya nuna muku shi ma dai irin wannan abun ɗin ya faru na kasuwa tana riƙewa, tana riƙewa. Misali yanzu nan, yanzu daga nan gurin zuwa nan, in kuka gani za ku ga ai wannan ita ma ‘yar ƙaramar low ce, ƙaramar high ce, amma ta yi breaking ɗin wannan low ɗin. To don haka ita ma kanta a iya wannan scale ɗin, kun ga abin dama scale scale ne, muna sa ran ita ma in dai pullback ɗin nan har sai in ya gama sannan za a yi breaking ɗinta, za ta riƙe. Kun ga kuma kamar yadda na faɗa, ga shi nan price haka ya zo ya ta riƙe, ba a yi breaking ɗinta ba, ya zo ya ƙara cire wannan. Shi ma da ya zo nan gurin, ana sa ran in dai price kaga ya bige ta, ma'ana ya yi breaking ɗinta, to pullback ɗin nan ya ƙare, ma'ana za mu tafi mun yanzu da a takaice da a ce a real market ne, sai kaga wannan shape ɗin an to kaga wannan an yi breaking ɗin ƙaramin nan da aka to nan gurin, inda da aka to ba wannan ai mece ce a internal, ma'ana a cikin wannan gaba ɗaya diagram ɗin shi kaɗai, daga wannan swing ɗin zuwa wannan swing ɗin, wannan za mu iya kiranta da strong. Saboda me? Saboda ita ma ta yi aikinta, ta yi breaking ɗin ƙaramar structure, internal structure, wanda shi ma ba mu zo ba, amma gashi ina faɗa ma. To ita ma wannan me ya kamata idan price ya zo nan gurin? Kamata ya yi tunda ta yi breaking structure, price ya koma. To idan har price zai ci gaba da bullish, ma'ana ba bearish zai dawwama ba, to dole zai breaking ɗinta. To idan ya breaking ɗinta, low ɗin da ta yi breaking ɗinta, wannan ɗin ma ya ɗin ta zama me? Ta zama strong. Da haka to a cikin wannan range ɗin strong ce, kuma a range ɗin mu na swing structure nan ma strong ce. Don haka idan kana trading, idan ka zo nan gurin, price ya zo nan gurin, akwai yaƙinin sa ran cewa in ka siya a nan, price ya koma nan, dan ya ma fi nan probability, saboda nan kawai price to waye, amma nan gashi nan ya nuna ma ƙiri-ƙiri hawa biyu ne. Wannan duka ba wai sai mun fahimce shi yanzu ba, kawai dai abun ne market structure gaba ɗaya kamar abubuwa ne. Akwai abun da ake kira da scale. Abu misali yanzu a yi shi a scale ɗin kamar ya zan sa shi scale ne dai kawai abun hawa cikin wani babba cikin mabiyinsa, mabiyinsa cikin mabiyinsa, mabiyinsa cikin mabiyinsa, a haka. To a haka market structure take, wanda duk zamu gani. Shi yasa reality take bambanta da wannan theory ɗin. Anan kun ga kawai structure ɗaya ce kawai, swing. Nan gurin kuma akwai ƙananun structure a cikin su, kuma su ma ɗin duk wannan dokokin da muka sa musu na higher, amma ba za mu kira higher high da higher low, amma ba za mu kira wannan swing ba. Wannan muna kiransa wannan swings ne. Duk inda kuka ga wannan na yi ɗigon nan, alamar swings ne, swing ne. Su kuma waɗannan za mu zo su muke kira da internal, waɗannan wanda ba a yi wa ɗigon ba, ma'ana structure ɗin da aka samu a cikin ita swing structure ɗin ƙananu, wanda da su ake bi ma yawanci a yi ƙananan trading na day trading da sauransu. To shi ma dai na bearish, kamar yadda kuka gani, is like all the same, price zai taho, zai taho, zai taho, zai taho, zai taho haka. To wannan ba ta zama strong ba yanzu sai ta breaking ɗin wannan tsohuwar lower low ɗin, sannan muka za mu kira ta da strong. Sannan idan in dai har strong ce, ma'ana tana da ƙarfi, to za ta kiyaye price, ba za ta bari price ya wuce ta ba. Da haka za ta shanye duk wata order da za ta zo. Idan price ya zo nan gurin, price zai ci gaba da yin ƙasa ba tare da an yi breaking ɗin shi ba. Shi ne bambancin strong and weak highs and lows. So ga shi nan, shi ma wannan babban formula ce, ko in ce babban trick ne. Strong low is a low that cause highs. Okay, strong low is a low that cause high. Za mu ga ko na gane. Strong low wannan kenan is a low that cause high, ita ce low ɗin da ta yi causing ɗin high, wannan ta yi causing ɗin high ko ma'ana ta sa wata high ɗin. Kun ga kenan wannan ita ce strong low. Strong high is the high that cause lows. A bullish market muke samun strong low, a bearish market muke samun strong high. Wannan ce strong high, ita ce ta yi breaking ɗin wannan low ɗin, ta yi kuma samar da wata low ɗin, don haka ita ce strong high. Shi ne kawai a taƙaice. Strong low muna samun ta ne a bullish market, strong high muna samun ta ne a bearish market. Me yasa? Saboda strong high dole ta dinga breaking ɗin low, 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 low. Strong low kuma dole ta dinga breaking ɗin high, high, high. Shi ne abun.
Wani abun kawai dai sai mutum ya samu, in kuka ji bayanin kuka fahimta, to ka samu lokaci kawai ka natsu kai ta kallon abu da kanka, za ka yi making ɗin wani abu, saboda yawanci ilimin da ka ma gano da kanka bayan ka ɗan samu ɗan buɗi da aka ma ya fi zama a ƙwaƙwalwarka, ka fi kuma irin kamar ɗaukarsa da imani sosai, kuma wannan shi ne ma yake sa mutum ya samu wannan. To ga shi nan, goal shi ne, babban burin shi ne ka dinga catching ɗin waɗannan strong ɗin, kana catching ɗin, kana targeting ɗin low a weak. In bearish ne, to ka dinga ƙoƙarin gano a ina strong lower high ɗinka take, kuma kai targeting ɗin wannan lower low ɗin. Wannan shi ne a taƙaice strong and weak highs and lows. Zan ba da lokacin tambaya, ban sani ba ko lokacin mu ya ƙare.
Yawwa, wannan bullish shine mai strong high ko?
Na? Ba a jin ka sosai.
A bullish market shine mai strong
Mic ɗinka fa yana wani abu, ka duba.
Shine mai strong high.
Me ka ce? Wallahi ba na
Cewa ne a bullish market shine mai strong high ko bullish market shine mai strong high.
A bullish market shine muke da strong low. Me yasa muke da strong low? Saboda high ake breaking ai. Mecece low? Low ɗin da ake faɗa wannan ai su ne low ɗin ko? Nan ba mu kira su da me ba mu kira su da shi ba mu kira su da, mun kira su da low saboda me? Dama they are a swing muna kiransu da higher high ko higher low ko? To nan ma aka iya kiransu da higher low ɗin, wannan higher low ɗin, amma they are low. Waɗannan gaba ɗaya they are low. Ko da ka kira su da higher low ko ma me ka kira su da swing low, duka dai they are low. To don haka su ne suke muke da su ne suke strong. Me yasa suke da strong? Saboda su ne suke breaking ɗin wa'annan weak high high ɗin, su suke breaking ɗinsu domin a samu price ya ci gaba da tafiya. In dai bai breaking ɗinsu ba, kaga price zai tsaya a nan ne, ba zai wuce gaba ba. Amma saboda ya wuce gaba, dole low ta dinga riƙewa kuma tana breaking ɗin higher high. A bearish kuma low, high ce za ta dinga riƙewa saboda price kar ya wuce sama, tunda dama ƙasa ake so a dinga yi. Shi ne kawai. Wannan tunda sama ake so a dinga yi, to ƙasa ce za ta dinga riƙewa price tana turawa sama, tana riƙe price tana turawa sama. In kuma ƙasa ake, bearish kenan, sama ce za ta dinga riƙewa tana turawa sama, sama tana turawa ƙasa, I mean tana turawa ƙasa, tana turawa ƙasa, haka haka. Shi ne. Fatan mun fahimta. Ko akwai wani question ɗin? Question? Any question?
Yawwa, na ce Malam Halifa.
Na'am.
Yawwa, na ce Allah sa wannan an yi bidiyon sa da za a ɗora a YouTube. Na ga wancan uwa baka ɗora ba na jiya.
Eh mana, duka yanzu ma ina recording, duka an yi bidiyon su, duka zan ɗora insha Allah. Abun editing ɗin ne na je na ɗauko shi, suka yi wani haukan su, kuma shi ne ya sa ma da tuni na ɗora duka wa'annan ukun, da wannan biyu kenan ko, da na jiya da na yau, sai kuma wannan na trading view ɗin, duka za a ɗora su insha Allah. Allah sa dai audio ya fito saboda wannan ba mic ma nake amfani da shi. Yau wato shi ne tambayar ka kawai, malam mai bidiyo?
Wallahi shi ne kawai dama.
To, za mu ci gaba da na gaba. Ogasa, an fahimta? Ko dai akwai wani question ɗin?
An fahimta, an fahimta, a ci gaba.
Okay. So na gaba kuma za mu gani. Shi kuma shi ne muke da, ina ga, trend change. Trend change. Yawwa, ya sunan wannan abun kafin in tambaye ku trend change? A farko, ba ma sai na tambaye ku ba, bara in ji, Allah sa kun riƙe. A farko mun kira da wannan, ya su muka kira shi? Gabaki ɗaya wannan abubuwan kaf ɗinsu, in dai za ka dinga ganin higher high da higher low a bullish market, gashi nan muna kiran shi da, gashi nan, bullish trend ko? Kun riƙe? A ban ansa.
Eh, haka ne, bullish trend.
Bullish trend.
Yawwa, shi kuma wannan fa, in a bearish ne, ya sunan shi?
Shine up trend. Up trend.
A bearish fa.
Eh, to ai shine, ba shi ne ka ce mana ana kiran shi up trend.
Yanzu tsaya. Wannan na hagun wanda na nuna na farko, na hagu, ya sunan shi? Tom.
Ku kalla wannan abun fa, duk rubutun komai yana ciki, gashi nan ƙuru-ƙuru kuna gani. Wannan abun gabaki ɗaya, higher high da higher low, price ya dinga haka, yana sama yana ƙasa ɗin nan, kamar yadda kuke gani. Bara in sa wannan alamar. Yana haka, yana haka, yana haka, yana haka, yana sama yana ƙasa, yana sama yana ƙasa. Shi gabaki ɗaya in dai zai dinga riƙe higher high da higher low, za su dinga riƙewa, shi muke kira da bullish trend. Kawai ake kiran da abun trend. In dai za a samu price ya dinga riƙewa, ma'ana ba kawai hauka yake ba alamar structure ba, to sunansa higher high da higher low. In suka dinga faruwa da yawa, muna kiransu da trend. Idan sama ake yi, bullish trend. Idan kuma lower low da lower high ne, su ma trend ne, amma me? Bearish trend. To shi dai bullish trend ɗin again, higher high da higher low ɗin, shi ake kira da up trend. Ma'ana da bullish trend da up trend duk abu ɗaya ne. Nan an kira shi da up trend, ma'ana trend ɗin sama yake yi. Very bullish trend kuma dama already mun sani, in dai kasuwa sama take yi, ma'ana farashi ƙaruwa yake, sunan kasuwar bullish. To kaga kenan da kalmar bullish da kalmar up, they are synonymous, kalma ɗaya ce kawai, amfani ake yin da su interchangeably, kowacce zaka iya amfani da ita wadda ka so. So shine. Sa'annan shi ma bearish da down, tunda down ai ƙasa ake, bearish kuma kun san bear? Bara ma in mana wannan tambayar. Akwai wata aba da ake kira da bear da kuma bull. Bull dai kun san shi, irin wannan san ne mai ƙaho ko? Sai kuma bear, ita kuma wata aba ce ita ma kamar sa, amma ita ba ta da, ita ma tana da ƙaho. A ita kai ne da ita, ba ta da ƙaho. To ita tunkuyinta in za ta yi, ƙasa take yi. Shi kuma bull in zai yi tunkuyin shi, sama yake yo ma, ma'ana ba ƙahon yake sawa ba ma, kansa yake yo ma a sama. Da Allah ku je YouTube ku duba me yasa ake kiran da bullish da bearish. Ko ta nan za a gane, ma'ana price in bullish yake yi, sama yake hara, in kuma bearish yake, ƙasa yake hara. Shi yasa aka kira shi da bullish da trend, awo bullish idan ana sama da kuma bearish idan ana ƙasa. Wannan shine. So trend kenan zai ta tafiya har abada? A'a, trend yana sauyawa. Ta yaya? Shine abin da za mu gani yanzu. Shine wannan, eh, shine trend change. So an ɗau yanzu misali, idan muna kasuwarmu tana cikin ƙoshin lafiya, muna cikin tafiya, muna me? Muna bullish, tunda me? Mun samu higher high. To kenan sai kuma waccan low ɗin ta riƙe, ba a breaking ɗinta ba, mun samu, sai ta breaking ɗin wannan higher high ɗin, mun samu me? Mun samu new higher low. Don haka automatically kan ma ka yi wani waswasi, you are in bullish market. Ko da a ce komai na nan gurin, ban san ko wannan abun yana nan ba, Allah sa yana nan, in rufe mana mu gani. Yawwa, ko da a ce komai na nan gurin da kuke gani, komai na nan gurin kawai iya nan ka gani kawai, aka zo aka ce ma wannan kasuwar me take yi, automatically kawai za ka kalla ina price ya fara, da ya je ina yayi, sai kuma ya ƙara breaking ɗin wannan. To automatically in ka ce price bullish ne, ba kai ƙarya ba. Saboda me? Saboda ka ga higher high ɗin ɗazu, higher low ta riƙe, ta yi holding price, sannan ta yi aikin ta, it did its job, ta yi breaking ɗin wannan higher high ɗin. Da haka kasuwa bullish take. Ko iya wannan ka riƙe, waɗannan abubuwan, ƙa'idan nan guda biyu kawai ka gane, low higher low ta yi holding, ta yi aikin ta, ta yi breaking ɗin new higher high, don haka to kasuwa nan zaka kira ta da bullish market. Bullish ake, ba wai sai ka gansu da yawa ba, za ka kira shi da bullish. Don haka in ka zo analysis ɗinka, za ka fi sa ran ka jira price ya yo ƙasa ka siya, saboda sama ake yi. Wannan shine a taƙaice. So amma abin da yake akwai shine, idan kuma price zai ƙara ci gaba da tafiya, kai dama ba ruwanka, dama haka kake so a yi. Bara in cire wannan abun. Yawwa, so idan price ya yo back ya ƙara tafiya, me ya faru kenan? Muna sa ran me? Muna sa ran wannan higher low ɗin ta riƙe ko ta price ya breaking ɗinta ko kuma ta ci gaba da tafiya? A'a, idan bullish ake yi, muna kamar yadda wannan higher low ɗin ta riƙe, wannan higher low ɗin muna me muke so ta yi? Tunda ta yi aikin ta ko me aikin ta, me ta yi na aikin ta? Ta yi breaking ɗin wannan higher high ɗin. Don haka me? Mun sa mata alama strong. Don haka idan price ya zo, me zai yi? Ya tsaya a iya nan gurin, kar ya breaking ɗinta. Ayya, amma kuma me yayi a nan gurin? Sai gashi ya yi breaking ɗinta.
To wannan breaking ɗin nata da yayi shi ake kira da trend change. Yanzu automatically daga nan gurin da price ya taho yayi breaking ɗin wannan higher strong low ɗin, strong ce saboda me? Saboda ta yi aikinta. Automatically mun samu trend change, wanda gashi nan wannan alama ce take nuna daga nan trend change ɗin ya fara. Don haka waccan higher high ɗin yanzu sunanta me? Strong. Da me wannan ko me yasa take weak? Saboda wannan ba ta yi breaking ɗin komai ba, wannan kuma ta yi breaking ɗin higher lows. Wannan strong ce, ta yi aikinta a nan gurin lokacin price yana daidai iya nan gurin. Da ta taho ta yi aikinta ta ci gaba, sai aka samu akasi, sai price ya taho, maimakon ya tsaya a daidai nan gurin, abin da ya kamata price ya yi in dai zai bi ƙa'idar da muka faɗa ɗazu, idan ya zo nan gurin, ina path yake? Path, path, okay. Idan ya zo nan gurin, yana zuwa nan gurin, sai ya me? Sai ya ƙara yin sama. Saboda me? Saboda ya yi breaking ɗin wannan higher high ɗin, sannan wannan ta zama higher low ɗin. Amma sai ba a samu haka ba, sai price ya zo ya yi breaking ɗin wannan. To tun da ya breaking, kar ka tsaya wani kokwanto ko wani if or maybe, already mun samu trend change. Me trend change? Ma'ana trend ya koma daga bullish ya dawo bearish. Saboda me? Saboda an yi breaking ɗin strong high. Ƙa'ida wannan ya kamata ta riƙe price in dai har price zai ci gaba da hawa sama. Don haka idan price, tunda ya price an yi breaking ɗin higher low, strong low kai, to an samu kenan trend change. Don haka wannan automatically ta zama strong. Tunda ta zama strong, me ya kamata price ya yi in ya zo gurinta ita ma? Idan ya zo gurinta ita ma, price ba zai breaking ɗinta ba, kamar yadda kuke gani a nan gurin. Da price ya zo, sai ya yi forming ɗin lower low. Yanzu kun ga ba za mu kira ta da komai ba sai dai lower low, saboda me? An samu trend change, yanzu bearish ne. Don haka idan aka tafi sama, price ba zai yi breaking ɗin wannan higher high ɗin tamu ba, zai yi respecting ɗinta saboda ta yi aikinta, ita ma ta yi breaking ɗin strong higher low. Don haka muna da yaƙinin price in ya zo zai ƙara breaking ɗin wannan lower low ɗin, ya tabbatar mana da cewa fa yanzu fa trend, an samu trend change, ma'ana kasuwa yanzu bearish ce. Yanzu kowa ya gane cewa saidawa zai dinga yi ba sayarwa ba, saboda an je saman inda an je sama ƙololuwa. Don haka yanzu mun ƙara samun lower high kamar yadda muka gani ɗazu side by side na tsakanin bambancin da bullish da bearish. Wannan shi ne. Kuma ga shi nan dai price ya ci gaba, ya ci gaba, ya ci gaba, ya ci gaba. To a nan an ƙara samun trend change ina gani, tunda wannan is strong, ta yi aikinta. Wannan kuma fa ita ma ƙa'ida, tunda wannan strong ce, idan price ya taho nan gurin zai tsaya a daidai nan, ko ma dai ina zai tsaya, sai ya me? Sai ya ƙara cire lower low. Saboda me? Saboda we are bearish market tun daga nan gurin zuwa nan gurin. Amma sai aka ƙara samun trend change, kasuwa ta ƙara komawa sama. To wannan shi yake faruwa. Me yasa muka gane ta koma sama? Saboda an yi breaking ɗin strong low high. Me yasa aka yi breaking ɗin strong high? Saboda trend ya canja. Saboda haka wannan low ɗin, lower low ɗin da ta yi breaking ɗin strong high, ta zama ita ma da a nan weak take, duk lower low weak take, amma saboda ta yi breaking ɗin, ta yi aikinta, ita ma ta zama strong low. Don haka yanzu kasuwa ta koma bullish ɗinta dai da take ɗazu. To in kasuwa ta koma a haka, in dai ba trend change aka samu ba, to price haka zai ta yi, haka zai ta yi, haka zai ta yi. Wannan shi ne abin da ake kira da trend change. Kamar yadda na gaya muku, in kuka gani gaba ɗaya abu ɗaya ne kawai, gane na farko shi ne zai sa mutum duk ya riƙe waɗannan abubuwan da na yi bayani yanzu. In ka gane su har da yadda suke a ƙwaƙwalwar mutum, to mutum zai gane su gaba ɗaya, ba wani abu ne mai wahala ba. Akwai dai rikitarwa a farko, amma idan ka karanta, ka maimaita, ka ƙara ganewa, ina da yaƙinin insha Allah mutum zai fahimta. To ban sani ba ko akwai question ko dai in ƙara maimaitawa. Bara in ƙara maimaitawa. Da farko idan muna tafiya, lokaci fa na san ma yayi, da 40 da wani abu fa na shigo, da 40 da nawa. Sun fara.
Saura 10 minutes, a sake ɗan maimaitawa.
Ok, to bara na maimaita. So muna normal bullish market, gashi nan muna bullish market, kasuwa tana higher high da higher low. Muna sa ran wannan ba da shi ya kamata a yi ba. Muna bullish market, mun samu higher high, mun samu higher low, mun ƙara samun wata higher high, mun ƙara samun wata higher low, mun ƙara samun wata higher high. To a daidai nan gurin waɗannan duka mun sa ran they are strong, saboda sun yi aikinsu, sun yi breaking ɗin New higher high. Amma wannan ita ma ta yi aikinta, shi yasa ma muka sa mata wannan abun, ta yi breaking ɗin higher high. Saboda a yaƙinin mu, yadda muke tunani, kamar yadda muka faɗa ɗazu, price idan ya taho ba zai breaking ɗinta ba. Saboda me? Saboda strong ce, ta yi aikinta. Me yasa za a yi breaking ɗinta? Ita ba weak ba ce ba, ba mai rauni ba ce ba. Amma ina, price ya ce a'a, ya breaking ɗinta. Yana yin breaking ɗinta, high ɗin da ta yi breaking ɗin wannan low ɗin ta koma, ita kuma ta ɗauki muƙamin, ta koma strong high. Me yasa ta koma strong? Saboda ita ma ta yi aikinta. Abin da yake sa structure high ko low ta zama strong shine idan ta yi breaking ɗin wata structure a baya. Idan ta yi, mu riƙe wannan, abin da ke sa higher low au high ko low ta zama strong ko weak shine idan ta yi breaking ɗin wata structure a baya, ba a gaba ba, a baya. Me yasa na ce a baya? Ma'ana kamar yanzu gashi nan a baya duka wannan, ita ma a baya ta yi, a baya ta yi. To ko in ce a hagun price ta zama strong. Kawai shine ƙa'idar. Gashi nan, wannan a ƙa'ida weak ya kamata ta zama, amma da yake ta yi breaking ɗin wannan structure ɗin, ta zama strong. Da ta zama strong, me ake sa ran? Price idan ya taho pullback ba zai yi breaking ɗinta ba, kamar yadda kuke gani. Gashi nan da ya zo, saboda wannan is strong. Me yasa ta zama strong? Ta yi breaking ɗin wannan low ɗin. Don haka sai price ya me? Ya ci gaba da bearish trend. Tunda wannan ita ma strong ce, ta yi aikinta, ta yi breaking ɗin wannan lower low ɗin, me ya kamata yanzu price ya yi? Idan ya taho zai yi pullback ɗin shi, zai yi duk abin da zai iya zuwa har nan ma ya ta shirmansa, amma muna sa ran zai koma ya ƙara cire mana waccan low ɗin kamar yadda dai ya yi a nan gurin. So wannan muna sa ran ai strong ce. Me yasa? Saboda ta yi aikinta ita ma. Amma ina, price sai ya ce a'a, sama zan ƙara yi. Sai ya ƙara tahowa, ya ƙara tahowa, ya breaking ɗinta. Yana yin breaking ɗin strong, in dai price zai breaking ɗin strong high ko low, to an samu trend change. Shine shi ma ƙa'idar trend change. Abin da ke sa price au high ta zama strong shine idan ta yi breaking ɗin wata, in ta yi breaking ɗin high ko low. Abin da ke sa high ko low ta yi breaking ɗin structure, abin da ke sa high ta zama strong shine in ta yi breaking ɗin low. Abin da ke sa low ta zama strong shine in ta yi breaking ɗin high. Abin da ke sa a samu trend change shine idan an yi breaking ɗin strong structure. Wacce ce strong structure ko strong high or low? Ita ce low ɗin ko high ɗin da ta yi breaking ɗin low ko high, kamar yadda muke gani a nan. Wannan ta zama strong saboda me? Saboda ta yi breaking ɗin wannan strong high ɗin. Saboda in dai tunda strong ce ta yi breaking ɗin strong, kamar yadda kuke gani gashi nan ma, wannan strong ce, wannan strong ce. To wannan ita ce inda price take yanzu kenan, ta yi breaking ɗin wannan strong high ɗin. Da haka already ga alamar trend change ɗinmu nan mun yi, an samu trend change. Idan yanzu misali, bara na mana exception, ake cewa exception, da muka taho nan gurin, bara ma in ɗan matsar da abun kaɗan, yawwa, yadda zan iya zana su. So yanzu misali da price ya zo nan gurin, sai ya taho, da ya zo nan gurin sai me? Sai bai breaking ɗinta ba, ya ci gaba da wannan, ba zai breaking ɗinta ba a yadda muke tunani kenan. Shine expectation ɗinmu, yaƙini ne, ba wai dole ba. Kamar yadda kuke gani, price zai iya yin ko me yake so. To amma akwai inda akwai high probability price ba zai breaking ɗin wannan ba saboda strong ce. Me yasa ta zama strong? Saboda ta yi breaking ɗin wannan high ɗin. To price in ya taho, ya taho, sai ya tsaya a nan. Wannan ta zama me? Har yanzu wannan ba mu san low weak ce ko strong ba, kuma ba mu san higher low ɗinmu ce ko ba higher low ɗinmu ba. Sai me? Sai ta yi breaking ɗin wannan tsohuwar higher high ɗin. Tana yin breaking ɗinta, to yanzu babu wani kokwanto, wannan high ɗin, wannan higher low ɗin ta zama strong saboda ta yi aikin, ta yi breaking ɗinta. Muna sa ran in price ya zo, ita ma zai yi respecting ɗinta, ma'ana zai girmama ta, ba zai breaking ba. Wannan ita ma yanzu maybe ita ce higher low ɗinmu, maybe ba ita ba ce, maybe price sai ya ɗan yi haka, ya zumar da wasu sun siya, sai ya dawo ya haka, sai ya ƙara haka, sai kuma ya tafi. Maybe ya haka, price zai iya yin komai. Wannan kenan. Wacce ce strong ɗinmu? Ba wannan ba, saboda wannan already ma gashi nan an yi breaking ɗinta, don haka ba ta taɓa zama strong ba. Wannan ita ce strong ɗinmu, don haka ta yi aikinta. To idan price ya taho yanzu, sai muna sa ran zai yi haka, sai kuma ya yi breaching ɗin wannan. Tunda strong ce, me yasa ta zama strong? Saboda ta yi aikin, ta yi breaking ɗin wannan high ɗin, kuma ta yi causing ɗin wata higher high ɗin. To sai kuma price ya ƙara zuwa nan, ba ma akan ta ya kamata ne ba, sai ya ƙara haka.
Wannan ita ma ba mu san ita ce ba ko ba ita bace ba, sai dai kawai aka samu akasi ko aka samu yadda ake so, price ya tafi smoothly, bai yi wasa da yawa ba, sai breaking ɗin wannan higher ɗin. Wannan ta zama strong. To price yana buga, tunda strong ce, me yasa ta zama strong? Saboda ta yi breaking ɗin wannan higher high ɗin namu tsohuwa, na kuma ta ƙara samar da wata higher high ɗin. Na haka muna sa ran price ba zai breaching ɗinta ba, amma price zai iya yin komai. Sai price kawai ya zo ya haka ɓum. To tunda strong ce kuma an yi breaking ɗinta, to wannan ita ma kenan yanzu ta samu aiki kenan, ta yi aikinta. Na haka ta zama strong saboda ta yi breaking ɗin strong. To tunda ta yi breaking ɗin strong, yanzu an samu trend change. Me kenan? Idan price ya zo nan gurin, nan ne ba zai breaking ba, zai tsaya a iya maybe nan gurin, sai kuma ya ƙara ci gaba, sai ya ƙara yin haka, sai ya ƙara ci gaba, sai ya ƙara haka. To har illa ma har sai an samu wannan saɓanin sannan kai zaka. To idan yanzu ana ɓangaren nan gurin, tunaninka zai dinga bayarwa, to yanzu sama ake, na haka siya zaka fi sa rai sama da siyarwa. Ma'ana buying zaka dinga yi. In euro kake trading, zaka dinga ƙoƙarin, in BTC ne, zaka dinga ƙoƙarin siyan BTC fiye da wannan abun. Wannan shine a taƙaice. Ina tunanin na ɗan yi bayani yadda ya kamata, amma ni in an yi tambaya ma na fi gane an gane wallahi. So bismillah. Yau dai na san maybe na cinye minti 8 a cikin minti 10, 11 ne ko 12. Okay, in 2 minutes, in 2 minutes, in 2 minutes, in 2 minutes. Oga, any question? Haruna, any question?
No question. Let's call it a day.
Okay, ta ina ga sai an ɗora bidiyo. Sai gasa. Haruna, ba question? Okay, so Haruna ma ina ga bacci yake. Ko network. So masha Allah. Thank you, thank you, thank you, thank you. Muna matuƙar jinjina. Wannan ba ƙaramin ƙoƙari kuke ba, kuma kamar yadda na faɗa, abu ne na lokaci. Trading gaskiya yana ɗaukar lokaci, kuma duk da yana ɗaukar lokaci, za ka iya amfani da wata formula da Elon Musk ya bayar, ya ce idan za ka yi abu da aka ce zai iya ɗaukar wata ɗaya ko shekara ɗaya, to sai ka auna wanda zai ɗaukar masa wata ɗayan nan awa nawa zai bayar a rana. Misali awa 5 zai dinga bayarwa a kullum, zai ɗauke shi wata ɗaya. Kaga kenan idan ka ba awa 2 misali zai bayar, zai ɗauke shi wata ɗaya. Kaga idan ka ba wa kai kuma abun awa 4 ko 6, za ka yi shi a kwana 15, kuma kai ma daidai kamar wanda ya ɗauki wancan wata ɗayan haka zai ɗauke ka. To kawai shine abin da zan faɗa. Mu samu lokaci mu dinga ba abun lokaci namu na kanmu, ba wai iya wannan ba. Wannan duk bayanin, eh, shi wannan wajibi ne tunda da shi za mu dinga ƙaruwa, amma muna samun time dedicated for this, ina mai tabbatar muku za mu fahimta, za mu gane. Wannan they are the basics. Na san kusan su suka fi sauƙin kuma su suka fi rikitarwar, amma sauran duka they are very simple. Amma mutum in bai gane wannan ba, kamar yadda na gaya muku, komai a cikinsa ake jonawa. To thank you, thank you very much. Allah Ubangiji ya ƙara mana fahimta, kuma Allah ya sa za mu amfana da duk wannan abu da muke yi na lokacin mu.
Amin ya Ba kai asarar kuɗin ka in ba gano nan ba kai asarar kuɗin ka.
Na?